Hangen Dala ba shiga birni ba.
To duk mutumin da ya shirya a wannan tsarin mun shirya, billahi lazi la ilaha illa huwa, za mu kare mutuncin gwamna.
Na fice daga jam'iyyar NNPP na koma jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya.
Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, kar ka ɗaga wayar shugaban ƙasa tunda ya san da haka aka talle mu a kotu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin kama rusasshen shugaban jam'iyyar PDP, Honorable Kabiru Tanimu Turaki. Rahotanni dai sun bayyana cewa mai shari'a Peter Keke Meke ya ba da wannan umarni ne bayan da Turakin ya ƙi bayyana a gaban kotun domin bayar da bahasi kan wani zargi da babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan ya shigar a kansa game da zargin bayar da bayanan ƙarya a wani ƙorafi da ya shigar a shekarar 2022. Mai shari'a Peter ya ce babu wata hujja da Turaki ya bayar na ƙin bayyana a gaban kotun duk da cewa an sanar da shi, a don haka kotun ta bayar da umarnin gabatar da shi a gabanta idan har aka samu nasarar kama shi. Ko da dai wasu mabiya jam'iyyar PDP na alakanta hakan da bita da kullun siyasa da ake shirin yi wa jam'iyyun hamayya, musamman da ake ganin hatta wasu jagororin jam'iyyar ADC irin su Malam Nasiru El-Rufa'i da kuma Abubakar Malami na fuskantar irin waccar tuhuma kan zargin almundahana a gaban kotu. Wannan da yana zuwa ne a gabar da jam'iyyar APC ke shirin fara gudanar da nata taron na ƙasa a wannan Juma'a, wanda gabanin wancan taro akwai jam'iyyar NDC da tuni ta gudanar da nata taron a wannan Alhamis a birnin tarayya Abuja. Jam'iyyar dai a matakin ƙasa ta zaɓi Honorable Hussaini Isa Mai Riga a matsayin sabon shugabanta na jihar Kano, inda a wannan Alhamis ɗin yayin tabbatar da Honorable Mai Riga a matsayin shugaban jam'iyyar ta NDC, masu ruwa da tsakinta sun ce sun yi la'akari ne da gogewarsa a siyasa da kuma fannoni daban-daban na rayuwa. Kuma jim kaɗan bayan tabbatar da shi a matsayin shugaban jam'iyyar ta NDC, Honorable Hussaini Isa Mai Riga ya ce zai yi aiki tukuru wajen ganin sun kai labari.
Muna yi wa Allah godiya da ya zaɓe mu ba tare da wayanmu ko dabarar mu ma muka zama ɗaya daga cikin. Zan yi amfani da wannan damar sake sanarwa al'ummar jihar Kano cewa Alhaji Muhammadu Sabo Bakin Zuwo, wanda ake kira Muhammadu Rabi Rina, shine mataimakin shugaban jam'iyyar NDC na ƙasa shiyar Arewa maso yamma, daga Kano yake. Ni kuma Hussaini Isa Mai Riga an zaɓe ni a matsayin sabon gaban wannan jam'iyya daga nan. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce, kuma muna yi wa Allah godiya, ba dabarar mu ba, ba wayen mu. Muna roƙon Allah ya sa wannan jam'iyya a jihar Kano karɓu. Dama ba sabuwa ba ce, illa dai an mata gyara ne ta zama. Kuma muna roƙon al'ummar jihar Kano, maza da mata, yara da manya, yi ƙoƙarin tuɗowa wannan jam'iyya, domin la'akari da yadda jam'iyyun yanzu a jihar Kano ta zamanto sun shiga rubutun zuciya, kama karya da abubuwa da yawa. To ga jam'iyyar da take ba ta kowa ba, ta al'umma, kuma da wannan muke insha Allah za mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi don mu ga jama'a.
Duk wanda ya san jihar Kano ya san a arewacin Najeriya, ba ma arewacin Najeriya ba, a Najeriya, ba ma a Najeriya ba, har Afirka, ba ma Afirka ba, har da wasu sassa na duniya. Jiha ce da Allah ya ta da arziki, da zaman lafiya, da taimako da kyautatawa. Amma zamani ya zo, siyasa ta nemi ta gurgurta mana har da al'adar mu. To duk wannan muke so mu zo mu ga mun gyara da jam'iyyar NDC, tsarin da zai dawo da martaba da kima ta jihar Kano insha Allah rabbi. Idan Allah ya sa jam'iyyar NDC ta kafa gwamnati, akwai abubuwa da dama da muke so za mu gyara.
Honorable Hussaini Isa Mai Riga kenan, sabon shugaban jam'iyyar NDC a jihar Kano. Kanan da a wannan rana aka wayi gari da sanarwar sauke kwamishinan kasuwanci Honorable Shehu Wada Sagagi, inda cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran gwamna Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce an ɗauki wancan mataki ne a wani shiri na ƙara inganta harkokin gwamnati da kuma samar da ci gaba ga al'ummar Kano. Ko da dai wasu na ganin hakan tamkar ƙoƙarin kakkaɓe ahalin Kwankwasiyya ne daga ƙunshin gwamnatin.
Bayan da aka samu rabuwar gari a tsakanin ɓangarorin biyu. Tuni dai ahalin Kwankwasiyar irin su Ibrahim Amas Flyover ke mamakin yadda hakan ke faruwa ga gwamnatin Kano.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ya karɓi kambun Malam Aminu Kano a ƙasa, shi muka tabbatar yana bi sadara sadara, har wasu baitukan ma ƙara yake domin ci gaban na ƙasa. Allah a gaza 'yan Kwankwasiya dukkan al'amuransu. Karo da goshin jirgi ba daɗi, domin wata bitil da ta yi karo da goshin jirgi, billahi lazi abin bai haifar mata ɗa mai ido ba. Sannan mai girma gwamna, wannan karatun akwai matsala, domin idan a bainan nasu ka ce ba za ka taɓa 'yan Kwankwasiya ba, ai ko me kuka yi da Madugu ya kamata ka cika wannan alkawarin. Yanzu sai cire komishinoni da wasu ciyamomi ake ta yi, wannan zai zama an yi wa 'yan Kwankwasiya adalci? Gwamnati na da mu makata ba irin sara da cin mutunci da ba a yi min ba saboda kai mai girma gwamna, amma yanzu a ce ta wannan tsari za a bullo, ina ganin an yi haka wannan ba siyasa ba ce, ba zai zama an haifi ɗa mai ido ba. Saboda ita rayuwa idan Allah baka dama sai da aka kai amfani da wannan damar. Idan aka karkata dama aka yi wani amfani da wani abu saɓanin abin da ya kamata ya yi ƙasa, to an saba constitution ɗin Najeriya. Saba constitution ɗin Najeriya ba ƙaramin matsala ba ce. Ina 'yan majalisun jiha, ina na tarayya, ina ciyamomi, ina kwamishinoni, a ji tsoron Allah, domin tukin tsaye ake mana a wannan hali da muke ciki. Kuma yin tukin tsayen nan saba constitution ɗin Najeriya ne, saboda ba zai zama adalci ba. Yanzu a halin da ake ciki an ƙara fetur kuɗi da siminti, sannan taki bai sako ba gaba ɗayan wannan majalisa da ta doki ƙirji ya ce a sassauta direbobi ko al'ummar ƙasa ba, wannan ba zai zama adalci ba.
Da kalaman na Ibrahim Amas Flyover za mu tsallaka ƙaramar hukumar Kumbotso, inda kamar yadda aka sani babbar kotun jiha ta sauke shugaban ƙaramar hukumar Honorable Gali Abdullahi Basaf tare da tabbatar da nasarar ga Honorable Ali Musa Haduwaka. Wannan dai ta garzayo da shugaban tashar Rami Honorable Aminu Ji Adam lagabin Aminu Zov na cewa ƙwarya ta zauna a gurbinta.
Yau Allah subhanahu wata'ala godiya kan wannan dama da ya bamu zuwa wannan lokaci, sannan kuma in taya Honorable Ali Musa Haduwoka wannan nasara da Allah ya bashi. To ina mai roƙon Ubangiji Allah ya riko da hannunsa, Allah Ubangiji ya sa yadda ya shiga lafiya, Allah ya bashi ikon sauke nauyin al'umma lafiya. Dukkanin wata nasara da shugaba yake sanyi a sanda Allah ya bashi dama, ina roƙon Allah ya sa ya kasance kamar yadda na sani yana da aminai wanda suke jajirtattu hazikai irin su Alhaji Sarki Daba, irin su Rabiu Magani Sheka, da kuma irin aminansa irin su Tanka Tankan Alkhairi, Honorable Hassan Garban Kauye Farawa, irin su Mudassir Ibrahim Zawaciki. Ko ba komai ma dai shi kansa gogewarsa a siyasa da ɗan siyasa ne tun a matakin farko har izuwa yanayin yadda aka kai aka tsinci kai. Honorable Ali Haduwaka babu shakka gogaggen ɗan siyasa ne, kuma ɗan siyasa ne wanda yake da mu'amala da mutane, wanda yake da haba-haba da mutane. Allah ya sa ya kasance mai girma gwamna wakili nagari wanda zai ƙara mai girma gwamna samun magoya baya da masoya a cikin wannan tsari na wannan gwamnati, don babu shakka Balaraban gwamna yana son tafiya da jajirtattun mutane, musamman irin su Honorable Ali Musa Hadiwoka. Idan ka ɗauko
kamar irin su Honorable Idris Ɗankawu,
irin su Honorable Mudansir Ibrahim Zawaciki, irin su Honorable Alhaji Rufai Manaja, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kumbotso.
Da alama dai za a iya cewa wancan zuwan sabon shugaban karamar hukumar Kumbotso ya fara kawo sauyi, domin kuwa ba wai iya Aminu Zob tashar Rami ba, hatta wasu 'yan jam'iyyar NNPP irin su tsohon kansilan Fanshekara Honorable Abdul Wahid Hamisu Fanshekara na dangwarar da shahadar jam'iyyar tasu tare da kome zuwa jam'iyyar APC.
Ina sanar da al'umma da masoya cewa na fice daga jam'iyyar New Nigerian People's Party NNPP, na koma jam'iyyar All Progressives Congress APC mai alamar tsintsiya. Mun ɗauki wannan mataki ne sakamakon yawaitar rigingimu da rashin daidaito a cikin jam'iyyar NNPP da kuma halin ko in kula daga wasu shugabanni na jam'iyya a matakin mazaɓa. Bayan nazari mai zurfi muka ga cewa ya dace.
Ce mu koma jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya domin ci gaba da tafiyar siyasa a cikin tsari da haɗin kai cikin aminci. A wannan gaba zan gode wa mai girma Honorable Mudassir Ibrahim zuwa ciki bulalayen majalisa, muna gode masa matuƙa da gaske. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama na taya sabon chairman na ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Almusa Dan Maliki Hadwoka, Allah ya taya riko na zama wannan chairman na wannan karamar hukuma ta mai albarka. Sannan kuma da mai girma organizing secretary na APC a matakin jiha, Dr. Honorable Kabiru Usaini zuwa ciki, da chairman na maza local government, wato Alhaji Rufa'i Manaja, da sauran jagorori na mazaɓa na wannan jam'iyya ta mai albarka ta APC, da kuma zababben kansilan mazaɓan Shekara, Honorable Abdulganiyu Muhammad. Muna fatan za a yi tafiya cikin aminci kamar yadda ya kamata. Sannan kuma muna fatan cewar wannan gwamnati tun daga kan matakin shugaban ƙasa har zuwa kan matakin gwamna da 'yan majalisunmu na jiha da na tarayya, Allah ya ba su nasara su maimaita Popular so insha Allah. Popular so Abba go.
Waccar nagarta da Honorable Abdulwahid Hamisu Shekara ke zayyanawa, akwai Abubakar Waradu Sheka da ke fayyace wani batu kan zargin shinshinar Kwankwasiya da aka ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na yi.
Duk wani masoyin Nasiru Yusuf Gawuna a jihar Kano ya kwantar da hankalinsa, in ji shugaban masoyan gidan Nasiru Yusuf Gawuna na jihar Kano, ɗan ƙaramar hukumar Kura, Aminu Abdullahi Damfo, Damfo mai Allah, Damfo mai matasa. Duk wani masoyin Nasiru Yusuf Gawuna a ƙaramar hukumar Kura a ƙarshen Aminu Abdullahi Damfo mai matasa yake. Wannan abin da shugaban ƙasa yau Nasiru Yusuf Gawuna abu ne wanda dama muke cewa Allah ya kai mu ranar wanka ba ɓoye cibi, to gashi yanzu ta zo. Muna umartar mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, kar ka ɗaga wayar shugaban ƙasa, tunda ya san da haka aka talle mu a kotu, bai ba da mukamin kirki ba, ya zo ya ɗauko ka ya kai ka biyu ke kai da kai ciyaman, kai dubuti gwamna, kai kwamishina, ka zo kai takarar gwamna, Allah bai yi ba, sai a kai ka biyu ke tsakiyar yan boko 200 in za ta girma sai an yi rubutu. Wannan ba daidai ba ne. An ɗauko minista an ba Yusuf Ata, Ata 20,000 ba zai iya ba mutum ba. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, a haɗe da Rabi'u Musa Kwankwaso da Murtala Sule Garo da Tigorzo, a zo a tafi a jam'iyya ɗaya, kuma za mu ci zaɓe in Allah da APC daga sama har ƙasa sai ta bari. Mai girma Barau Jibrin, muna so mu gaya ma da yaddar Allah da kai da 'yan koranka ba za ku ci zaɓe ba. APC ta mutu. Najeriya nan ba maganar APC ake ba, maganar jam'iyya ake yi. Za a zo a ADC, za mu ci zaɓe da yaddar Allah daga sama har ƙasa. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, lalle Aminu Abdullahi Damfo masoyinka ne na kware da gaske, wanda bawan Allah na iya ji wanda aka dinga yi masa magana akan tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna, mutane suna da kuma za mu ci zaɓe, za a yi nasara da yardar Allah. Kwankwaso shine gatan Abba. Abba ka tafi baka da 'yan dangwale, 'yan dangwale Kwankwaso ne da 'yan gwale, kuma ka zo ka ɗauko waɗanda su burinsu kawai su haɗa rigima samu wani abu. Wancan sabon shugaban jam'iyyar da ya kai dan doguwa ba ɗan siyasa bane. ADC za a yi. Muna kira da Murtala Sule Garo, Nasiru Yusuf Gawuna, a ɓalla bulo 8 a faɗa Miller Road, a haɗe da Rabi'u Musa Kwankwaso jagora.
Abubakar Waradu Sheka ɗan jam'iyyar ADC mai musabaha, kuma gaba ce da ma'ajin ƙungiyar Abba Dingayi ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin matashi ɗan miji Suya Ƙora, wato matashi Inuwansi ɗan shayi, ke cewa ƙungiyar ta yi wani hange game da wanda ya dace a sanya a gaba a ƙaramar hukumar Madobi.
Kamar yadda shugabanci na wannan ƙungiya ya ɗauka wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, alkawari za ta riƙa shiga lungu da sako na ƙananan hukumomi 44, mazaɓa 484, ta riƙa fito da matasa 'yan gwagwarmaya wanda suka shidimtawa al'ummarsu da suke a yankinsu. To a ƙaramar hukumar Madobi fa ina kira ga wani matashi ɗan gwagwarmaya a matsayina na ma'aji na ƙungiyar Abba Dingayi na jihar Kano. Bawan Allah nan matashi ne na matasa kuma ɗan kasuwa ne mai hidimtawa al'umma. Ni Inuwansi ɗan shaye, a matsayina na ma'aji na ƙungiyar Abba Dingayi, wannan bawan Allah ba wani bane, shine Honorable Abdul Hamid Alkasim Gora. Wannan matashi mutum ne wanda yake da kyakkyawar alaka da al'ummar yankinsa. Mutum ne shi wanda yake hidimtawa al'ummar karamar hukumar Madobi. Mutum ne shi wanda yake ɗan gwagwarmaya wanda mai girma gwamnan jihar Kano yake buƙatar irinsu a cikin kunshin kasafin gwamnatinsa. Don domin mai girma gwamna, wannan matashi Honorable Abdulhamid Alkasim Gora mutum ne wanda yake haziki ɗan gwagwarmaya a karamar hukumar Madobi da faɗin jihar Kano baki ɗaya. Mai girma gwamna, a kakar muna fata wannan bawan Allah Honorable Abdulhamid Alkasim Gora, ni a matsayina na ma'aji na wannan ƙungiyar Abba Dingayi ta jihar Kano, ina kira a gare ka Honorable Abdulhamid Alkasim da ka fito takarar siyaman a kakan muna fata ta karamar hukumar Madobi, dan domin ni Inuwansi dan shayi, kamar yadda nake yawo lungu da sako na faɗin karamar hukumar Rimin Gado, haka nake yawo a karamar hukumar Madobi.
Lungu da saƙo, kowace mazaɓa, duk inda ka je wannan bawan Allah zaka ji ana kiransa ɗan gwagwarmaya ne shi. Shine naga dacewar a ƙaramar hukumar Madobi, ko ina da ko ina bawan Allah nan an yarda da nagartarsa, an yarda da jajircewarsa, an yarda da gwagwarmayarsa. Alƙasim, ina kira a gare ka, ka fito a kakan muna fata da ka tsaya takarar ciyaman na shugabancin ƙaramar hukumar Madobi.
Inuwansi ɗan shaye kenan, ma'ajin ƙungiyar Abba Dingayi ta jihar Kano ƙarƙashin ɗan Muji Suya Gora. Shi kuwa Salisu SP Sani Mai Nage shigowa ya da faɗin sun gamsu da kamun ludayin kwamishinan ƙasa, wato Honorable Abdul Jabbar Garko, la'akari da ta gomashin da yake ci gaba da saukewa al'umma.
Girma gwamna, muna yaba maka ayyukan da kake yi na alkhairi, kuma muna daɗa jinjina maka, muna ba su baka shawarar ka ɗora ka ci gaba. Mai girma gwamna, ina mai sanar da kai cewar abin da Abdul Garko ya mana, kwamishinan Kanalan, wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba mu yan midiya kaɗai ba, mai girma gwamna, da sauran ƙungiyoyi, abin da ya haɗa ya sai da ya haɗa buhu buhu mai sunan buhu na shinkafa buhu 6,000, katan katan na taliya katan 6,000, sannan ko ya ɗauki ₦20,000 ya ɗora akan wannan buhuna dubu shida shida, akalla an ba wa kowanne mutum da ya cikin mutum 6,000 wannan ₦20,000. Mu 'yan midiya complete mun samu. Saboda haka muna yi masa godiya, kuma muna sanar da kai cewa mai girma gwamna, ga irin ayyukan alkhairin da wannan mutum yake yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma gwamna, ka samu abokin aiki. Ba shi kaɗai ne kwamishina a jihar Kano ba, ba shi kaɗai ne ke da mukami a jihar Kano ba, amma abun mamaki, mai girma gwamna, duka kwamishinonin nan naka gaba ɗaya da jami'an da suke cikin gwamnatin ka, babu wanda ya ɗauka abin silai biyar ya taimaki 'yan midiya da shi, amma Honorable Abdul Garko ya yi wannan. Saboda haka tilas mu yaba masa. Wannan shine abokin aiki, mai girma gwamna, wannan shine abokin tafiya. Kuma ragowar kwamishinonin, ina kira a gare ku, ba fa mai na sha faɗa, ba mai girma gwamna za ku zuba ido ba, sai kun taimake shi. Kuma ya kamata duk abin nan da Abdul Garko yake yi, idan ba za ku yi irin nasa ba, ku riƙa kwatantawa a cikin kaso 10 ku ɗauki abu kashi 1. Wannan shine magana ta gaskiya. Mai girma gwamna, muna yaba wa Honorable Abdul Garko, kuma wannan abubuwa da yake, mai girma gwamna, tsakani da Allah masharawata isa mu nagari. Akwai ɗaya daga cikin Mustapha Muhammad Tinubu, suna ba shi shawara nagari masu kyau. Ubangiji Allah ya taimaki Honorable Commissioner na Land Abdul Jabbar Garko. Kuma Honorable, ni Salisu SB ina sanar da kai cewa akwai sako na ta hannun Mustapha Muhammad Tinubu, kafin ya tafi umara ya ce zai sanar da kai. Saboda haka mai girma kwamishina, ina jiran wannan sako ta hannun Mustapha Muhammad Tinubu.
Salisu SP Sani Mai Nage ɗan jam'iyyar APC. Kuma gabanin leƙawa dambarwar ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida, za mu je ga wata ziyarar barka da sallah da ƙungiyar 'yan kasuwa ta Kwari Fest ta kaiwa jagoran kasuwar Alhaji Litikulkul. Har ma yayin ziyarar aka jiyo shugaban ƙungiyar Anwar Aminu Isa na wasu jawabai.
Na gode wa jagora, shugaba abin koyi, dattijo Alhaji Barde Tukul, ya shirya mana wannan shan ruwa na bikin sallah a game da wannan tafiya da muka ɗauko mai albarka, duba da yanayin yunkuri da ya ga mun yi na haɗin kai da dukkanin waɗanda suka yi shugabanci a wannan kasuwa da wanda aka samu saɓani. Muka ga ya kamata wannan wata gaba ce mai matuƙar muhimmanci zai zamanto an yafi juna da dukkanin wani ƙalubale da yake a tattare ga wannan kasuwa tamu, ya zamanto mun haɗa kai, domin Kwari ita ce uwarmu, ita ce ubanmu. Babu wani mutum da yake a cikin wannan kasuwa, ko babba ko ƙarami, da duk inda ya tsinci kansa a rayuwa za ka ji ba inda yake takama sama da Kwari. Amma mun tsinci kanmu a wani hali na game da musamman shugabanci da ake gudanarwa a wannan kasuwan da baya hannun musamman akwai hukuma da aka kafa a wannan kasuwa, wanda wannan hukuma tana da matuƙar muhimmanci, an mana dokoki, amma mutum ɗaya, abin takaici, ba mutum ɗaya ɗan wannan kasuwa da ya taɓa shugaban wannan hukuma. Wannan abin ba ƙaramin abin takaici ba ne, wanda kuma wata gaba ta zo wanda yake shugabanta wannan hukuma, wanda ba ɗan kasuwa ba ne, ya resigning da kansa. Muka yi wani yunkuri, muka ga lokaci yayi wanda ya kamata a ce wannan damar ta zo hannun wannan kasuwa. Muna da mutane sama da mutum miliyan 2 da suke gudanar da harkokin kasuwancinsu a wannan kasuwa. Mutane masu daraja, masu ilimi, masu hankali, za su iya riƙe ba ma wai wannan hukuma ba, tun daga kan kwamishina har gwamna, kai har shugaban kasa ma. Shi ba mu wannan dama, muka ga ya kamata mu wannan yunkuri, mu nemi iyayenmu irin su Alhaji Ibrahim Babe BBY, su Alsaman, su Ahmad Mai Gilas, irin su Audu Ladiyo, irin su Mama Ladiyo da sauran jagorori da suke a wannan kasuwa, irin waɗanda suka shugabanci, sarkin kasuwa Alayi su Salo, muka nemi irin su Alhaji Baba Ciyaman Jimoli, Irin su Abdullahi Burchaga da dukkanin sauran waɗanda suka yi ba da gudunmawa a wannan kasuwa, kuma alhamdulillah wannan haɗin kai ya haifar da nasara.
Kammala jawabin Anwar Aminu Isa ke da wuya sai jagoran kasuwar Kantin Kwari Alhaji Liti Kulkuli ya mayar da nasa jawabin.
MD da aka naɗa ya kawo mana matsala a kasuwar Kantin Kwari. Mu faɗi nan mu tashi nan, muna ta roƙon Allah, Allah ya kawo mutanen da za su kawo maslaha yadda kasuwar Kantin Kwari ko shugabancin kasuwar Kantin Kwari zai zama abu ɗaya. Wa'annan matasa muna tabbatar musu muna tare da su. Muna kira ga shauran shugabanni wa'anda aka kai musu ziyara da wanda ba a kai musu ziyara ba. Da farko Alhaji Ibrahim Babai, ba shakka ina nuna kishi a kasuwar nan ta. Audu Ladiyo ba za mu manta da shi ba, ko mu da muka yi shugabanci, duk wata nasara da muka samu a shugabanci da jajircewarsa ba zan taɓa mantawa ba. Lokacin da muka ce muna so mu katan kasuwar Kantin Kwari, Audu Ladiyo shi ya fara fitowa ya ba mu siminti wajen mota ɗaya. Na godewa Alhaji Audu Burchaka. Abokanai na tun da su muka fara susa Ali Baba Tumuni, da mun yi nan mu yi tare. Wayannan matasa da suka je wajensa ya nuna cikakken goyon baya, ya nuna zai ba da haɗin kai yadda kasuwar Kantin Kwari za ta zama shugabanci ɗaya ne, kuma za mu ringa magana da kalma ɗaya, kuma za mu ba da wata ƙofa wacce gwamnati ta shigo mata ce za ta zo ta haɗa kan mutum kan namu a haɗe yake, sai dai ta bamu da duk damar da ya kamata, damar 'yan kasuwar Kantin Kwari ce a bamu mu dama da kan. Ba zan iya mantawa ba da irin gudunmawar da mai girma sarkin kasuwa Alayhi Salo, duk abubuwan da muka tashi za mu gan shi kan jiki kan ƙarfi yana yi. 'Yan samar ma tun da muke shugabanci ba mu taɓa zuwa gabansa ba mun durƙusa ko mu mu ce ga irin gudunmawar da muke so a bawa kasuwa da shugabanci wacce bai ba mu ba. Ba mu tuntuni shine tsohon PRO da Nura Mai Jimak, Ahmad Mai Gilas, lokacin da muke shugabancin lahi duk gudunmawar da muke so gaban mahaifinsa muke so muke zuwa mu zube ya ba mu gudunmawa, ya ce a je a yi kaza kaza za a yi. Ina kira wannan shugabanci na matasa, ku riƙe irin wa'annan matasan 'yan kasuwa. Alai Arba Karfe da shi suka ba mu siminti lokacin da ake ginin katangar kasuwa. Umar Hanza ɗan gado shi ba da shi duk abin da muka ce gashi na shugabanci ne, wallahi da rawar jikinsa zai zo. Kamar Alai Sani haka sai shi ma ya ba mu gudunmawa, sun madan da shauransu, wanda duk abin da ya taso na ƙungiya na kasuwa zaka ji suna gaba gaba. Alai ɗaya buga Ladi Manzanna da igiya ɗaya yake da ita, yanzu kuma ina da igiya masu tarin yawa wanda ina ba mu gudunmawa. Shauran mutanenmu waɗanda suke maƙotanmu ne a jihohin nan, kamar mutanenmu 'yan Jega ɗin nan, suna nuna kishin kasuwar Kantin Kwari, suna nuna kishin jihar Kano. Ku matasa ku runguma waɗannan, da yardar Allah duk gacin da muke so za su kai.
Alhaji Liti Kulkul kenan, jagoran kasuwar Kantin Kwari a jihar Kano. Da wannan kuma ku zo mu leƙa ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida da matashi Rabiu Sani Dan Maliki ke mamakin masu shirin kawo musu rabuwar kai.
Ina jaddada goyon bayana da mubaya'a ta ga wannan jagoranci na shugabannin APC Media Forum na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin SSA Honorable Alhaji Nagoda. Mun ji wasu mutane sun fito da wata magana, suna maganar cewa SSA Alhaji Nagoda ko ya yi menene da harkar kayan 'yan jam'iyya. Alhamdulillahi, Honorable SSA Alhaji Nagoda, wayannan mutane ba komai suke maka ba illa hassada. Sakamakon wannan abun da su suke gani, wannan abu kayan azumi da aka bayar a raba sauran 'yan jam'iyya kowa da kowa ya samu, shine su suke hassada. Akwai 'yan tsohuwar APC wayanda suka shigo suka same mu daga baya, aka ce za a raba kowa ya samu har su 'yan tsohuwar APC, shine su suke hassada akan an ce za a ba 'yan tsohuwar.
Amma baka jin watakila 'yan ƙungiya suna da haƙƙin watakila su yi magana akan abin da ba su gamsu da shi ba ga misali?
Eh, inda magana suka yi wannan abu ne mai sauƙi, amma sun fito suna siran bahani, suna cewa wai sun dakatar da shugabanci na Honorable Nura Bakonkwashe. To wannan abin da suke faɗa ba haka ba ne ba, mu kuma ba ma goyon bayan su, muna tare da Honorable Alhaji na Goda ƙarƙashin jagorancin Nura Bakonkwashe, shugaban ƙungiyar APC Media Forum na jihar Kano. Akwai wani bai da wata alfarma a local government ɗinsa, sai ya je ya samu Honorable Alhaji na Goda, ya kira shugaban karamar hukumar su, ya gaya mishi cewa da Allah ya taimaka mishi ya kira mishi shugaban karamar hukuma, ya kira mishi ya je kuma ya karɓi kaya a hannun wannan shugaban karamar hukumar. Akwai wanda Ma daga cikin wayannan mutanen ya shirya aure na ƙarya, ya zo wajen SSA Alhaji na Goda, an ɗauki kuɗi ₦500,000 an bashi, ya je kuma har yanzu bai zo ya yi auren nan ba. To idan fa ba za a yi auren nan ba, a dawa da mutane kayan su. Saboda haka mu a madadin 'yan rediyo na jihar Kano gaba ɗaya da 'yan tsohuwar APC da 'yan sabuwar APC, muna jaddada mu bayar mu da goyon bayan mu da jagorancin SSA Alhaji na Goda.
To amma duk da wancan batu da Rabiu Sani Dan Maliki ke yi, akwai matashi Muhammad Bello Mai Salati Ƙofar Mata da ke cewa sun je sun gani a sabon shugabancin waccar ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Honorable Mustapha Muhammad Tinubu.
Jaddada mubaya'a ta da goyon bayana ga shugaban APC Media Forum Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu bisa jagorancin da muna ƙarƙashin wancan mutanen, to muka fuskanci babu adalci, dukkanin wasu abubuwa da haƙoƙuwa wanda mai girma gwamna zai sako mana sako baya zuwa gun ƙanana. Saboda haka mu ga ya dace mu barranta kanmu da wancan mutanen, mu dawo mu rungumi Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu. Shine shugaban da muke tunani zai kai mu inda muke buƙata, domin da shi da su mai yangu yangu, su Muntar Dan Diram da su kuma Sadiya Icen Kabari, waɗannan mutane mutane ne masu daraja, masu kima.
Amma ba kwa jin watakila bazar da kuke takawa a yanzu ma watakila da sa hannun wancan tsohon shugabancin da kuke cewa ba kwa tare da su?
Ai shi dukkanin mutumin da ga an ce ana yi biyayya ko ana bi, yana kyauta na ƙasa ne. Duk mutumin da ya fuskanci babu adalci, babu sanya ci gaba, dole ka barranta da shi ka zo inda za a yi ma wannan adalci.
A ina ne kuka gano?
A wancan mutanen na APC Media Forum, wancan tsarin kafin a rushe mu zo mu rungumi wannan sabuwar haɗewa da aka yi.
Ma haɗewar anya kuna ganin za ta kai ku ga tudun mun tsira, duba da ana ganin gaba ɗaya kuku nawa ne watakila kuka ware?
Ai jan ina mai tabbatar maka mutanen da muka yi dandazo jiya, da Allah ya sa ka je da kaga irin tarin mutanen da suka yi mubaya ga shugaba Tinubu da nuna goyon bayan su da wannan tafiya tasa. Muna mi kira da mai girma gwamna da ya duba wannan ban Allah inda mu APC Media Forum Abba Gida Gida muka roki Allah, muka yi man magiya da akan ya zo ya karɓi wannan ragamar. Muna kira mai girma gwamna dan Allah ya kasance ya riƙe wannan ban Allah Mustapha Tinubu da shi da su mai yangu yangu.
Ficewar Muhammad Bello Mai Salati Ƙofar Ma take da wuya, sai ga Kabiru Situwari Mun Gado ya shigo da nasa ƙalubalen ga 'yan awaren ƙungiyar ta APC Media Forum Abba Gida Gida.
Wallahi ina mamakin ganin wasu butulaye suna ƙalubalantar mai girma SSA Honorable Alhajiji na Goda. Abun tir, abun baƙin ciki, abun takaici. Yau ka taimaki mutum ya zo yana faɗa da kai. Idan ka kalli duk fuskokin waɗanda suke faɗa da na Goda a yanzu, ba wanda bai wa riga ba, ba wanda bai wa wando ba, ba wanda bai wa zanen ɗaurawa ba. Amma abun tir, abun Allah wadai, mutane butulaye ka.
Amma baka jin 'yan ƙungiya ne su Allah ko suna da haƙƙin watakila irin wannan ƙorafin?
Alhaji mai girma SSA Honorable Alhaji na Goda adalin jagora ne. Shi ya ce duk mutumin da isa mu shinkafa ya yi haƙuri a ɗauki wannan kaya a bawa 'yan tsohuwar APC waɗanda muka tarar, domin kullum burin sai tare mai girma gwamna faɗa, ba ya haddasa mai girma gwamna faɗa ba. Amma mutane 'yan son zuciya, mutane waɗanda suka fi son kansu fiye da kowa, suna ganin kamar an musu ba daidai ba. To duk mutumin da shirya a wannan tsarin, mun shirya, billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu kare mutuncin gwamna, za mu tare mutuncin SSA Honorable Alhaji Jagoda, za mu kare mutuncin mai girma SSA Malam Ismaila Murtala Zawa'i, za mu kare mutuncin Ibrahim Ma'azam sanata, za mu kare mutuncin ciyaman Alhaji Nura Bakonkwashe, za mu kare mutuncin mai girma Alhaji Ali Gyara Hausa. Duk wanda ice kule mun ce cas, muna nan akan bakanmu. Abinda wa'annan bayan Allah suka yi sun yi daidai, domin burinmu a tarewa mai girma gwamna faɗa, ba a kawo wa mai girma gwamna baraka ba.
Kabiru Situwari Mun Gada kenan, badakare a ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida ƙarƙashin jagorancin Alhaji na Goda, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.